Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauyin lamari. Babi na 22. Hafsat ta fito daga ɗaki sanye cikin wani baƙin wando matsatse da rigar ɗorawa. Rabin jikinta a bayyane, ta cika ta yi fam. Jikinta sai sheƙi yake luwai-luwai. Fadila ce ta shigo da ɗan gudunta za ta ɗau wayarta. Dan sun shirya fita da Ahmad da suka riga suka ƙulla soyayya tuni. Yanzu ma shafin zai kai ta tunda a jibi suke shirin komawa Abuja. Tiristai tana kallon Hafsat ganin wani tsabar kyau da ta yi. Ta saka tafi tana faɗin, "Wonderful baby, dama idan bana nan irin dressing ɗin da kike yi kenan dan ki hargitsa wa yayana kwanya ko?" Hafsat ta yi juyi a gabanta ta ce, "Ya son ranki? Ko so kike ya dinga gani a jikin Turawa a talabijin yana yaba su a ransa? Matuƙar daga ni sai mijina ne zan aikata abin da ya fi haka." Fadila ta girgiza kai, Hafsat ko shigewa kicin ta yi. Tana yi wa Fadila dariya. Sai da ta ɗauki ginger and pineapple juice ɗin da ta yi masa, sannan ta isa sashinsa. Yana zaune ya sa laptop a gabansa. Hafsat ta shiga a hankali ta ijiye farantin. Amin ya bi ta da kallo, soyayyarta tana sake fusgarsa. Saboda kullum gani yake yi kamar ana ƙara mata kyau. Murmushi ta saki ta isa gare shi cikin takunta mai ƙayatarwa. Ta zube a cinyarsa. "My dear, ya kallo haka?" Ajiyar zuciya ya saki ya rungume ta sosai yana faɗin, "Hafsat, ke ce rayuwata." Murmushi ta saki ta sake lafewa a jikinsa. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Me too." Ai ji yayi kamar ya hiɗiye ta saboda wani yanayi da ta sa shi. Ta ja farantin ta cika shi da lemu ta sa masa a baki. Sha kawai yake sam bai san ya shanye ba saboda yadda ya ƙura mata ido yana murza hannunta. Ganin abin zai zarta haka ya sa na sulale na bar su, ko ba komai sirrin su ne. Ana gobe za su tafi kawai tsakiyar dare ta farka ta ga Amin a zaune da ƙurƙur, da alama cikin tunani yake. Ba shiri ta miƙe ta isa wajensa, sai jin ta yi a jikinsa. Ya saki ajiyar zuciya yana duban ta, bata yi zato ba ta ga ya ƙura mata ido yana hawaye. Ita kanta bata san sanda ta saki kukan ba. Ya rungumo ta jikinsa yana shafar bayanta. "Hafsat, zuciyata ta rasa sukuni sanin cewa gobe tilas na barki. Hafsat, bana son na yi kewarki, sam ban san yadda zan yi da Laila ba. Ta zame min matsala a rayuwata, idan na yi nufin sakinta sai na ji sam na kasa. Sanin kanki ne yadda nake tsoron Laila, wallahi ko Momi sai haka. Hafsat, yaya zan yi da Laila ne?" Hafsat ta saki ajiyar zuciya alamar ta ci kuka ta ƙoshi ta ce, "Addu'a za mu yi Amin, Allah ya tsare mu daga kaidinta. Yanzu ka miƙe mu yi alwala mu yi sallah mu kai wa Allah kukanmu, insha Allahu za mu dace." Ta faɗa tana share hawaye. Amin ya bi shawarar ta ya miƙe suka yi alwala, sun daɗe suna addu'o'i. Sai da aka yi sallar asuba suka rintsa. Zukatansu suka samu natsuwa. Ƙarfe 10 na safe Amin ya yi sallama da su ya tafi. Zuciyarsa a cike da baƙin cikin rabuwa da mace ta gari. Don haka su kuma ƙarfe 12 na rana suka tafi a gidan su Hafsat don su yi sallama da su, kasancewar a kashegarin ranar za su tafi. Sai da suka biya ta gidan su Momi tukunna suka nufi gidan su Hafsat. Sam bai yi matuƙar murnar dawowa ba. Don haka tana kwance ita da wata budurwa suna tafka muhawarar Allah ya sa ta rufe ƙofa. Sai jin bugun ƙofar sashen ta yi a tsakiyar kanta. Da sauri ta miƙe ta kalli yarinyar tana faɗin, "Bugu nake ji ko?" Yarinyar ta ɗaga kai, a maimakon ta buɗe kawai suka koma ruwa. Don a cewar ta ba mai katse mata jin daɗin ta. Ko waye ya jira. Wayar ta ce ta shiga ruri. Yarinyar na jikinta ta zura hannu ta ɗauka. Jin muryar Amin ya ce, "Ba kya nan ne? Buɗe mana." Ai da azama ta tura yarinyar daga jikinta, a hargitse ta zura rigarta. Ta dubi yarinyar. "Maza maza ki kintsa, idan ya tambaye ki ki ce ke ƴar uwata ce. Ba na son barin ki gidan nan, dan kin min shi yasa na ɗauko ki daga gidan da kike. Sai dai ki ɗaga min ƙafa, mijina ne ya dawo." Ta fice da azama kanta buzu-buzu, idon a jirkice. Tana buɗe ƙofar ta faɗa jikinsa, don dole shi ma ya rungume ta yana faɗin, "Daga barci kika tashi kenan?" Laila ta yi yaƙe ta ce, "Me ka gani?" "Idon kin nan ya nuna haka, nan kuma ga gashin ki nan buzu-buzu." Ta shafa gashin tana dariya. "Ashe kana hanya, ko ka min waya na shirya tararka? Ni ma so na yi dama na yi surprising ɗinki." Ta sake dariya ta ce, "To na gode, bara na yi wanka na zo na nuna maka, na yi kewarka sosai." Amin ɗakin sai ya shige yana faɗin, "Ni ma bari na watsa ruwa." Da sauri ta komo ɗakin, ƙarar ruwa ta ji alamar yarinyar wanka take. Don haka ta saki murmushi ta danna kai ban ɗakin tana faɗin, "Ina kike ne my dear?" Yarinyar tana cikin baho ta kashe mata ido tana miƙa mata hannu alamar ta taho. "Anty na, gani a nan." Kasancewar yarinyar shaiɗaniya tuni ta dulmiyar da ita suka sake komawa ruwa. Tun Amin yana jira har yayi barcinsa, dama a gajiye yake. Haka ta ci gaba da kasancewa, da zarar Amin ya fita za ta gayyato mutum uku huɗu su wuni suna abu ɗaya. Sai dai sam shi ma ba ta ƙyale shi ba. Sai dai tuni shi a zuciyarsa ya raba masa girki, kwana 2 ya saurare ta, kwana 2 ya yi mata mursisi ya yi barcinsa.
Hakan ya yi mata daɗi, sai dai yana yin barci take zare jikinta ta nufi sashen ta gurin CC Girl, yarinyar da ta ijiye take ba ta 100,000 duk wata. Tana komawa sashen ta, shi kuma yake shigewa sashen Hafsat ta ƙofar ta da take ɗakinsa. Yau ake saka ranar Fadila da Ahmad. Don haka tun da safe ya ce Laila ta shirya da yamma ta tafi gidansu. Da ƙyar ta amince da cewa za ta je, Hafsat dama a can ta kwana. Da yamma duk suka yi kwalliya, Hafsat ta shirya cikin wani jan material mai rawa, ya lafe a jikinta. Wuyan ko opens ne sosai, rabin ƙirjinta a waje yake. Skirt ɗin ko ya matse sosai, gaba ɗaya mazaunanta ga hips ɗinta sun fito, kasancewarta mai ciki. Kowa ya kalle ta sai ya sake kallonta don ta zama mace sosai. Gashinta har gadon baya. Suna zaune a falo Laila ta shigo. Taku take ɗaiɗai. Hajiya babba kenan, ta zauna a kan kujera, da ƙyar ta gaida Momi. Sauran ƙannen Amin suka gaishe ta. Idonta ya koma kan Hafsat da tun shigowarta daga ganinta gabanta ya faɗi. Dan tunda ta shiga wannan harkar to fa shikenan, daga ta ga mace haɗaɗɗiya mai dirar jiki gabanta ya dinga faɗuwa kenan. Hankalinta ya yi matuƙar tashi har sai da ta ga ta cimma burinta a kansa. Hakan ce ta faru tsakaninta da Hafsat. Ji take kamar ta tashi ta rungume ta, musamman ta ƙurawa ƙirjin Hafsat ido. To ya za ta kaya ne? Mu je dai zuwa. Tsakiyar dare kawai Laila juyi take a kan gado, sam hankalinta a tashe yake. Burinta ta mallaki Hafsat. ‘Yan mata 10 yau ta ɗauka yini guda da kwana ɗaya suna abu ɗaya tun bayan ganinta da Hafsat, amma sam ta kasa gamsuwa. Saboda tunaninta da kwaɗayinta yana kan kishiyarta Hafsat baiwar Allah. Da safe da ƙyar ta miƙe ta yi wanka. Ko da yake wankan ma yarinyar ta ce take mata, a cewar ta yana cikin aikinta. Tsaf ta shirya ta isa sashen Amin, ganinsa ta yi yana saka kaya a trolley. Zuciyarsa fara tas don yanzu ba shi da matsala. Don duk ranar girkin Hafsa yana tare da ita, duk da ba da sanin Laila ba ne. Yana gyara necktie ɗinsa ya dube ta yana murmushi. Yaya dai madam ɗina? Taɓa baki tayi ta ce, tafiya za ka yi ne? Wallahi tafiya ce ta kama ni zuwa Germany for 2 weeks, kuma sai na bi ta Lagos jibi na wuce. Hamdala ta yi a zuciyarta cikin matuƙar farin ciki ta ce, to sai ka dawo. Mamaki ya kama shi ganin yanzu sam ba ta damuwa idan zai yi tafiya. Ya ja hannunta ya ce, yanzu me yasa baki damu da ni ba ne? Ta taɓa baki ta ce, ba komai. Ya ce, shikenan, sai na dawo. Yana fita ta daka tsalle don ko bala'i sai ta cimma burinta akan Hafsat ko da sau ɗaya ne. Burinta kawai ta kashe ƙishirwarta. A daren ranar da ya tafi ta shige sashen Hafsat ta ƙofar ɗakin Amin. Daga ita sai ɗaurin ƙirji, Hafsat ko a kwance take da kayan barci a jikinta. Tuni Laila jikinta yana rawa ta haye gadon. Cikin barci Hafsat ta ji ana lalubar ƙirjinta, bata kawo komai ba don a zatonta Amin ne. Sai dai tana tuna yayi tafiya ta miƙe a razane tare da furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye wannan? Kasancewar ba ta ganin ko waye don ɗakin da duhu, gashi an maƙure ta, bata san sanda ta gartsa cizo ba. Laila ta miƙe da sauri, Hafsat ta kunna fitilar gefen gadonta. Gabanta ne ya faɗi ganin Laila a yanayin da take, ko kaya babu a jikinta. A razane ta ce, lafiya Anty Laila? Wani kallo Laila ta yi mata, ta ce, lafiyar kenan. Hafsat, ina so in tabbatar miki ya zama dole ki amince da buƙatata. Idan kuwa ba haka ba wallahi rayuwarki tana cikin haɗari. Ina so in tabbatar miki yardarki da amincewarki da yin wannan rayuwar shi zai bani damar na yarda na amince miki ki miƙe ƙafa a gidan nan. Ki taka rawar da duk wata mace mai ‘yanci take takawa a gidan aurenki. Idan kuwa kika ƙi amincewa za ki dawwama cikin rayuwar da kike. Don haka shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Hafsat matuƙar mamaki da tsoro suka shiga zuciyarta. Tambaya take yi wa kanta, me yasa al'umma da yawa suke mantawa tabbas alƙiyama za ta zo, kuma wuta da aljanna tabbas ne? Amma sam yanzu mutane ba sa gane hakan. Rayuwa suke kamar ba za a mutu ba. Musamman matan zamani sun mance da cewa ba a ba wa mutum notice ɗin mutuwa. Katasham take zuwa, ba sai mutum ya shirya ba. Balle ya yi tunanin za ka gyara kurakuranka kafin lokacin mutuwarka. Don Allah mata mu hankalta mu gyara. Ba kya ji na ne? Laila ta sake tambayar Hafsat cikin hasala. Hafsat ta ja ajiyar zuciya ta ce, ko da za ki ga ƙarshen rayuwata ba zan amince ma wannan rayuwar dabbancin ba. Duk mai yi ma ina masa addu'ar neman shiriya, Allah ya shirye ku. Ke ya ishe ki, ba kuma wa'azi na nemi ki yi min ba. Amsa ɗaya ce kuma kin bani, kada ki zata wai kin man kamu ne a zuciyata. Sam ina da yaran da suka fi ki haɗuwa, ko yanzu kika je ɗakina za ki riski uku. Kuma ko kwana nake son su yi suna biya min buƙatata za su aikata, rayuwar ‘yanci ne ba kya so. Don haka sai ki dawwama cikin rayuwar bauta, nan gaba kaɗan za ki ga waye ya yi riba, ni ko ke. Abu ɗaya nake shawartar ki da shi, ki yi maza ki kai maganar nan gaba, ki ga ƙarshe me zai same ki. Haka ta miƙe ta ɗaura zaninta ta fice daga ɗakin ranta a matuƙar ɓace. Hafsat miƙewa ta daga kan gadon ta shiga Safa da Marwa, tunanin mafita kawai take.
Ta faɗa wa wani a ce ta mata sharri, gwanda dai ta bar shi har Allah Ubangiji ya toni asirinta. Amma ba wai za ta ki faɗa ba ne ba saboda hargagin da Laila ta yi mata ba. Ta ja ajiyar zuciya ta shige banɗaki. Alwalarta ta ɗauro ta shiga yin nafilolinta. Bayan kwana 2, Laila na zaune a bayan gidan gurin shaƙatawa tare da 'yan matanta guda biyu suna sharholiyarsu. Sai dai sam ba sa gaban Laila, tunaninta ya tafi kan Hafsat. Ji take kamar za ta rasa ranta matuƙar bata ribaci Hafsat ba. Tsaki tai ta miƙe tare da cewa yaranta tana zuwa. Sashin Hafsat ta shige, shiru duka falon nata. Don haka ta kutsa kai cikin ɗakin baccinta. Ƙarar ruwa ta ji a bathroom, don haka ta yi saurin tura ƙofar. Hafsat ta matuƙar razana, ta yi saurin yarda sabulun da take wanka da shi. Ta durƙusa ta takura jikinta waje ɗaya. Laila, ki fita daga rayuwata ko na sanar da duniya halin da kike ciki. Laila da ke tsaye ƙiƙam cikin matuƙar zalamar Hafsat, musamman a yanayin da ta riske ta a ranar, ta taɓa baki ta ce, "Sai me dan kin sanar da duniya halin da nake ciki? Abin da ya riga ya zama ruwan dare, ke ce za ki zama abin tausayi, don rayuwarki tana cikin hatsari. Sai na ce miki ga fili ga mai doki. Ina jiran na ji sammaci. Abu ɗaya zan gaya miki, ya zama dole ki amince da buƙatata." Daga haka ta fice daga bathroom ɗin. Hafsat kuka ta saka tana faɗin, "Wannan wani irin masifa ce." Laila a hasale ta ɗau makullinta ta nufi gidan Zee Ashana don ta kai mata kukanta. Zee tana ganin ta ta san ba ƙalau ba, don haka ta yi saurin taranta da irin tarairayar da suke wa juna. Laila ta ɗan janye jikinta tare da zama tana furta, "Zee, ina cikin bala'i, wannan wace irin masifa ce. Sha'awar yarinyar tana neman ta haɗa min zuciya. Ko mijina ban saka shi a zuciyata kamar Hafsat ba. Komai nake ita nake gani kamar wani sihiri ko tsafi." Zee kallon mamaki ta bi ta da shi. "Laila, kin san me kike faɗa kuwa? Hafsat fa kika ce, so kike asirinki ya tonu? Kin san tabbas kina damfarar ta za ta tona miki asiri, amma kike so ki saka kanki a rayuwarta. Ba komai Zee dan ta toni asiri na, burina kawai na samu biyan buƙatata a kanta. Zee, dan baki san yadda yarinyar nan ta haɗu ba ne, don ko ke kika ganta dole ranki ya biya. Zee, ki taimaka min, mafita kawai nake nema." Zee ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Laila, kishiyarki fa." "To sai menene, ko uwar mijina ce?" Zee ta buɗe ido ta ce, "Shikenan fa kin je ƙarshe, tabbas na san kin kwaɗaita da Hafsat. Don haka ki je mata ta yanayin da dole ta baki haɗin kai. Banda wannan, don ba a yanayin da ban je mata ba, har afka mata na yi amma sam bata bani haɗin kai ba. Ya za a yi ta baki haɗin kai tunda ita zuciyarta ba ta kai irin wannan rayuwar ba?" Zee ta ware ido sosai ta ce, "Ki ce har kin yi attempting? Laila, Laila, kina da ƙarfin hali. Ai ni ko mai aiki na ba zan kusanta ba gudun kada asiri na ya tonu. Lallai kin mato da yawa. To tunda haka ne, me zai hana mu kai sunanta gurin boka ya yi mata kamar yadda ya yi wa Aisha bana ba harka?" Laila ta saki ajiyar zuciya don tabbas ta samu mafita. Ita sam ta manta da wannan hanyar. Ta san tabbas idan ta aikata haka Hafsat da kanta za ta kawo kanta wajenta. Miƙawa Zee hannu ta yi suka tafa cikin matuƙar murna ta ce, "Zee, goron ki daban ne, sai mun haɗu mu biyu za ki sha mamaki." "Wane mamaki zan sha bayan kin kwaɗaitu da wata ba ni ba? Wallahi ina kishi." Laila ta yi dariya ta rungume ta tare da faɗin, "I'm sorry my dear, ai ke ta daban ce, yanzu dai tashi mu je kada dare ya yi." Hafsat a kwance ɗaki a cikin matuƙar kasala, don ma yanzu cikinta ya shiga wata na 5, sai dai sam bai fito ba. Daidai lokacin Laila tana ɗaki tana ta turara kanta da turaren da boka ya bata na janye hankalin Hafsat. Sai da ta gama ta ci kwalliya da wata matsiyaciyar rigar barci ta saka ƙwallon da boka ya bata, sannan ta sassaka turaruka tamkar wacce za ta ziyarci turaka. Saɗaf-saɗaf ta shige sashin Amin don isa sashin Hafsat. Daidai lokacin ƙarfe 12 na dare, tana murɗe ƙofar sashin Hafsat da take ɗakin Amin ta ji ta kulle. Gabanta ya faɗi, amma da ta tuna tana da master key sai hankalinta ya kwanta. Kamar ta san za a yi haka ta samo master key ɗin, tana buɗewa ta shige saɗaf-saɗaf. Hafsat na zaune a kan gado tana hira da Fadila a lokacin saboda an fara shirye-shiryen bikinta. Baki Laila ta tsaya jin Hafsat na cewa, "Fadila kenan, bana son ki gaya wa kowa please, wallahi ina da ciki wata 5 kenan." Da sauri ta tura ƙofar ɗakin tana zare ido, ita ma Hafsat cilli ta da wuyar ta matuƙar razana da ganin Laila a cikin wannan yanayin. Gabanta na faɗuwa ta ce, "Anty Laila, lafiya?" "Lafiyar kenan dan ubanki, waye ya yi miki ciki har na tsawon wata 5, dan dai na san ba dai Amin ba?" Murmushi Hafsat kawai ta saki ta gyara hijabinta ta ce, "Laila kenan. Me yasa ba za ki je ki tambayi shi mijin naki ba? Idan ya ce miki ba shi ba ne ba, ba matsala zan samo ubansa, amma ina so in miki gargaɗi daga yau kada ki sake shigo man ɗaki. Bana wannan harkar kuma ke baki isa ki sanya ni na yi ba." Laila sararai tayi tana kallon Hafsat da take hankaɗa ta waje ta rufe ɗakin. Da ƙyar Laila ta miƙe saboda gaba ɗaya jikinta ya mutu.
Don jin wannan baƙin labarin, Hafsat na da ciki, ita kuwa ta yaya ta yi sake har hakan ta faru? Da ƙyar ta shige ɗakin Amin tana ta ƙaran kiran wayarsa, sai dai amsa ɗaya take bata, wayar a busy take. Nan a lokacin Amin yana kwance cikin nishaɗi yana waya da Hafsat hasken rayuwarsa. A daren Laila ta kasa zaune ta kasa tsaye, har sai da ta samo wa kanta mafita. Gari bai gama wayewa ba ta isa wajen boka ta kai masa kukanta. Ya kuwa share mata hawaye dan ya bata abin da za ta sa wa Amin a lemu yana sha, duk abin da ta umarce shi ya aikata babu makawa sai ya aikata. Don haka da murna ta nufi gida don tabbas sai ta saka Amin ya saki Hafsat. Bayan ya sa ta zubar da cikin, sannan kuma daga baya dole ta cimma burinta akan Hafsat wajen ganin ta mayar da ita yarinyar ta ko ta halin ƙaƙa. Lalle makaranta akwai kallo a lahira. Ga dai Hafsat ta ga ta kanta a wajen Laila, sai na ce a biyo matar Nassar ɗan kaka a sha labari don jin yadda za ta kaya. Dawowar Amin. Zuciyar Hafsa cike take da farin ciki ranar da Amin zai dawo. Ta gyara sashin ta tsaf, girki kala-kala ta tsara masa. Duk da ta san bai zama lallai ta gan shi a ranar ba, sai Madam Laila ta amince. Laila ma ba laifi an yi shirye-shirye, cikin kuwa har da sallamar gayyar 'yan matan da ta tara a gidanta, sai ɗaya ta bari. Amin ƙarfe 11 ya sauka daga jirgi, ya tarar kuma direbansa yana jiransa. Da farin ciki ya isa gidansa don ya yi kewar iyalin nasa. Yana shiga ya tarar da Laila a hakince, fuskar ta sam babu walwala. Rabonta da dariya tun ranar da ta samu labarin Hafsat na da ciki. Yana murmushi ya iso wajenta cikin muryar tsokana ya ce, "Gimbiya uwar gida ran gida, ya aka yi ne?" Lemon da ya sha sihiri ta miƙa masa cikin zaƙuwar son ta ga ya kwankwaɗa, ba komai a ransa ya karɓa ya kwankwaɗa ba tare da bismillah ba, kamar yadda annabin rahama ya koyar da mu. "Laila, ya gida? Ina fatan dai kin yi kewata kamar yadda na yi taki." Ɗaga kai kawai ta yi cikin tuna sharaɗin boka da ya ce kada ta yi masa magana har sai bayan kwana 2 da shan lemon. Shiru ne ya baƙunci wajen, shi yana jin yadda zai yi ya je ya ga Hafsat, ita kuma tana tunanin yadda har ta sake Hafsat ta samu ciki. Sai da yamma lis Laila ta shiga wanka ya silale ya tafi wajen Hafsat, cikin matuƙar farin ciki ta tare shi. Duk da a gurguje ya shiga amma ya kawar da ƙishirwarsa, a gurguje ya koma ɗakinsa tare da roƙon Hafsat ɗin gobe ta je gidan Momi zai ɗauke ta su je unguwa. Yana wanka Laila ta shiga ɗakin cikin matuƙar son kasancewa da shi, don tabbas ta yi kewarsa. Bayan kwana 2 Laila kaf ta gama shirinta a yau na yadda za ta riski Amin da maganar cikin Hafsat. Ta san dai yanzu umarni kawai za ta ba shi ya bi kamar yadda boka ya ba ta tabbacin hakan. Tsaf ta shirya ta kuma ƙame a falonta tana jiran dawowarsa. Fuskarta a haɗe take sosai tamkar bata taɓa dariya ba. Amin ya yi fakin a harabar gidan tamkar ya shiga sashen Hafsat, sai dai ya fasa ya yi ɓangaren Laila don jiya yana matuƙar ɗokin ganin Laila. Da 'yar waƙar sai ya shiga yana rera mata ta uwar gida ran gida shaba yana miki rawa. Sai dai yana shiga ya shiga hankalinsa saboda yadda ga madan ɗin tasa ta haɗa rai. Da sanyin jiki ya shiga ya zube a gabanta kamar bawa da uwar gijiyarsa. Laila ko wani kallon banza ta watsa masa sannan ta zabga uban tsaki. "Amin, waye ya yi wa Hafsat ciki?" Gaba ɗaya ji yayi maganar ta zo masa a bazata, nan da nan ya daburce ya shiga kame-kame. Laila ta sake zabga masa harara, "Banza macuci, dama ka san amsar ba za ta wuce kai ba ne. Ka bani mamaki, sai da ka tafka babban kuskure saboda kamar yadda na gaya maka a baya, matuƙar ka kusanci Hafsat a matsayin matarka sai na kashe ta, saboda haka ba zan fasa aiwatar da ƙudurina ba. Tunda ka karya alƙawari, don haka ina so na baka zaɓi, idan kana so na ƙyale Hafsat ya zama dole ta zubar da cikin jikinta. Idan kuma ta ƙi to ka sake ta, ka kuma sanar da ita cikin ba naka ba ne, don haka ba kai ba ne ubansa. Idan kuma ka ƙi wallahi sai na kashe ta, zaɓi ya rage naka, na baka kwana 2." Daga haka ta miƙe ta yi ficewarta. Amin da tuni zufa ta jiƙa shi ya bi ta da kallo cikin matuƙar firgita. Tabbas ya san Laila za ta aikata abin da ta ce, to amma menene mafita? Kai ya ilahi, me yasa Hafsat ta aikata masa haka bayan tarin magungunan da yake bata na hana haihuwa? Me yasa ta munafunce shi? A zafafe ya miƙe ya fice kai tsaye ya nufi sashen Hafsat, zuciyarsa na matuƙar tarnaƙi da ɓacin rai. Ya shiga ɗakin Hafsat cikin buga ƙofar da matuƙar ƙarfi. Hafsat da ke akan sallaya tana karanta Alƙur'ani ta yi saurin juyowa a razane. A zatonta Laila ce, sai ta ga saɓanin haka. Amin ne yana tsaye sai huci yake, ga gumi yana ta ketowa ta saman goshinsa duk da sanyin AC da ya sanyaya ɗakin. A razane ta ce, "Yaya Amin, lafiya kuwa?" "Kya ce haka mana, baƙar munafuka mai siffar salihai. Ashe ke banza ce ban sani ba, kafin nan ina son in ji da izinin uban wa kika ɗauki ciki." Sai a sannan Hafsat ta saki ajiyar zuciya don ta ji makasudin zancen. Kuma sam bata firgita ba don dama ta daɗe tana jiran zuwan wannan ranar. "Ba da ke nake magana ba munafuka, na dai ce da izinin uban wa kika ɗauki ciki." Da izinin Mai Samawati, domin shi yake ba da haihuwa ga wanda ya so a kuma lokacin da ya ga dama, saboda haka. Ai kafin ta ƙarasa ta ji Amin ya wanke ta da wani mahaukacin mari. Da sauri ta dafa kuncinta ta kuma bi shi da kallon mamaki. "Mari Amin, na mare ki ɗin ko za ki rama?"
Ina so na yi miki kashedi na ƙarshe, ya zama tilas ki zubar da cikin nan don nisan babu haihuwa a cikin tsarin rayuwata. Idan kuma kin ƙi, ya zama tilas ki bar gidan nan shasha. So mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.